Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijra TV akan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana da kewayenta. 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garukan da ke kallon mu. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in. Barkanmu da sake dawowa cikin gida, muna tare da malaminmu Malam Kabiru Shasha. Ina ji wurin sati 2 da ya wuce mun yi magana game da batun sallah, wanda ya mana bayani sosai game da lamarin sallah. Yau mun sake dawowa mu duba game da batun lamarin tsarkinmu. Tsarki, domin ba ka da tsarki babu sallah. Shi yasa ya kamata mu duba yanda ya kamata mu tsarkake jikinmu kamin mu je mu yi sallah. Tun ma a zuciyarmu ya kamata mu fara tsarkakewa, sannan kuma tsarkake jikinmu domin mu je mu yi sallah. To, Sheikh Malam Kabiru, barka da dawowa.
Barka ka dai, Gimbiya Hajiya Hafsat Kadiri English, barka da wanga lokaci.
To, game da batun tsarki, me ake nufi ma da tsarki a takaice?
Alhamdulillah, jama'a masu sauraronmu maza da mata nan Ghana da wajen Ghana, a nan Hijira TV muna muku barka da wannan lokaci. Muna gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala
Jalla wa ala.
da ya waye gari muka samu kanmu a cikin wannan wato rayuwa. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya waye gari kuma mu ma ya bar muka waye gari da ganin wannan rana. Ganin wannan rana kawai ma babban wato godiya ne da Allah.
Haka ne.
Sannan muna salati zuwa ga ma'aiki Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
wanda yake Allah ya aiko shi game da sanin addininmu. Muna godiya ga masu sauraronmu duk inda suke. Game da batun tsarki, Gimbiya Hajiya Hafsat Kadir English ke min tambaya dangane da tsarki. Allah ya kawo a cikin Alkur'ani mai girma, Allah ya haɗa tsarki ne da sallah wuri ɗaya. Ka duba cikin Suratul Ma'ida aya na 6, Allah na cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhallazina amanu iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wa in kuntum junuban fattaharu, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisa fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum minhu. Allah na cewa, ya ku al'umma Annabi sallallahu alaihi idan kuka tashi zuwa ga yin sallah, ku wanke fusakunku, ku wanke hannayenku, ku wanke, ku shafa kawunanku, ku wanke ƙafafuwanku.
wasallam,
Wannan Allah na zancen ruwa game da batun tsarkinmu kenan. Idan akwai ruwa, to ka wanwanke wuraren nan da Allah ya faɗi na farillu wanda yake za ka iya je ka yi kai sallah. To Allah bai bar mu haka ba. A cikin tsarkin dai har yanzu, shi Allah ya ce, wa in kuntum junuban, idan kuka kasance kuna da janaba a jikinku, faɗɗaharu, ku yi tsarki. Still har Allah bai bar mu haka ba. Sai ce, wa in kuntum marda aw ala safar aw jaa ahadun minkum min al-ga'id. Idan ba ku da lafiya, ko kuna kan tafiya, ko kuma ɗayanku ya je bayan gari ko je fitsari, sai ba ku samu ruwa ba. Shine Allah ya ce, falam tajidu ma'an, alhali ba ku samu ruwa ba. Sai Allah ya ce, fatayammamu sa'idan tayyiba. In dai ba ku samu ruwa ba, har yanzu tsarkin na tare da ku. Da me za ku yi tsarki? Sai Allah ya ce ku yi taimama. Taimaman nan ya ake yi? Ku samu ƙasa mai tsarki ko turɓaya mai tsarki. Allah ya ce ku shafi huskanku, ku shafi hannayenku, daga cikin wannan ƙasan nan, shi ma kaman kun yi tsarki ne, sai ku je ku yi ibada. Allah ya yi haka ne da cewa ya muna wannan ne Allah domin yana nufin ya tsarkake mu, bayan ya tsarkake mu kuma ya cika ni'ima da shi Allah ya yi mana, domin ranar gobe ƙiyama mu samu ibadanmu ya cika cikakke, saboda mu rinƙa gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Jalla wa ala.
Wannan shine abin da Allah ya kawo a cikin wato addininmu na game da batun tsarki. Tsarki kama daga farko ka samu ruwa, lokacin sallah ya yi, ka je banɗaki ko kara ko kusfa, ka je ka yi fitsari, ka kama ruwa. Idan ka yi bayan gari ne, shi ma ka kama ruwa. In ka fito ka zo ka yi alwala, alwala, farillun alwala bakwai, ka wanke su tun daga niyya. Farko sai ka yi niyya, domin in ba niyya ba alwala, domin alwala da kanshi ma tsarki ne. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "La salata bi ghairi tahurin." Ba wanda za a amshi sallan shi ba tare da tsarki ba. To saboda haka tsarkin nan dole ne mutum ka iya. Kina gidan miji ne, kana tare da iyalinka ne, saurayi ne kai ka balaga, ya kamata ka iya tsarki. Bayan ka yi alwala, shi ma tsarki ne, domin da alwalan ne za ka samu ka yi sallah. In ba alwala babu sallah. Wani ya ce, "A'a, to ai wasu na taimama." A taimaman ma ai alwala ne, domin rashin ruwan alwalan ya sa aka yi taimama. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin wani hadisinsa, yana cewa, idan ba ku samu ruwa ba, ko da shekara 10 ne, ku rinka amfani da ƙasa ko dutse wanda ke za a iya yin taimama da shi, ko da shekara 10 ne. Ya ce, to bayan shekara 10 kuka samu ruwa, to ku tsarkake jikinku da ruwa, in ji Annabi Muhammad Saboda shi mutum ya iya ganewa tsarki, idan baka da tsarki, to baka da sallah.
sallallahu alaihi wasallam.
In kuma baka iya taimama ba, to kwata-kwata baka da sallah. Saboda shi in ba ruwa, ka yi ƙoƙari ko ki yi ƙoƙari, magidanta, ku nemi yanda maluma za su nuna muku yanda ake yin taimama. Domin rashin taimaman nan shi zai kawo rashin karɓan sallanku. Tsarki kuma yana da muhimmanci, kamar yadda Manzon Allah ya faɗi a cikin hadisinsa. Wannan shi ne abin da muke nufi da tsarki. Tsarki yadda ake yin shi magana ne da yawa, amma in ka je kai fitsari, ana nufi, ana son kar ka yi sauri-sauri, domin ina ganin mutane da yawa da zaran ya shiga kusfa ko banɗaki ko kara, minti kaɗan sai ya ga mai shi ya fito. Manzon Allah kuma ya ce, idan mutum baka kula da wajen tsarkinka ba, musamman wajen boli, Manzon Allah na cewa, "Tanazzahu anil bauli." Ku tsarkake sallanku ko ku tsarkake wato ibadanku daga barin boli, domin shi boli ba kaman bahaya ba ne. Boli shi yana iya kana yi sai ga ya tsaya, amma ba ya ƙare ba. Sai ka zo ka soma sallah sai ga boli na son kuma ya fito maka. Wani lokaci ma ka ji kaman ya fito. To shi yasa Manzo Allah ya ce, "Tanazzahu anil bauli." Ya ku al'umma, ya ku masu yin sallah, ku yi ƙoƙari ku nemi tsarkakewa daga barin boli. Shi Manzo Allah bai tsaya ba, sai ce, "Fa inna amatal azabil qabri minhu." Domin mafi yawancin azaban kabari da ake samun al'umma da shi a cikin kabari, ya ce daga boli ne. Saboda shi mutum ya yi ƙoƙari ya san yadda ake yin tsarki. In baka iya ba, ka je ka tambaya. In ka je kana fitsari, kar ka yadda fitsarin nan ya fantsama cikin jikinka, domin in ya fantsama, baka san ta inda ya fantsama ba. Saboda shi in ka shiga fitsari, ka yi shi a hankali, ka nemi gurbi inda za ka yi fitsari wanda yake ba zai fantsama cikin jikinka ba. Idan ko ya fantsama cikin jikinka, ko da alwala ka zo ka yi, baka da sallah. Saboda shi in ka je fitsari, ka kula sosai, kuma ka tsaya Ka samu lokaci kaɗan. Maluma ma sun ce bayan fitsarin ya tsaya, to kar ka kama ruwan gaba ɗaya, ka ɗan tsagaita kaɗan. Wasu ma sun ce ka ɗan yi nishi kaɗan, ko ka ɗan tatse in namiji ne, ka ɗan tatse shi wannan magudanin fitsarin nan. In mace ne kuma, ki zauna ki ɗan yunƙura kaɗan saboda fitsarin nan ya fito, sannan ki kama ruwa. To wannan shi ake nufi da a taƙaice tsarki. Mun tsaya akan boli ne saboda shi ne mafi muhimmanci a wajen yin tsarki. Shi bayan gari in ya tsaya, ya tsaya ne. To shi kuma duk da haka shi ma an nuna yadda za a yi shi. Idan za ka kama ruwa, bayan ka ɗauki hannunka na hagu ne, ka zuba ruwa. In ka zuba ruwa da farko, sannan ka katse, ka katse, sannan ka zuba ma duburanka ruwa, ka wanke, ka wanke, ka wanke. Bayan ka ƙare, maluma suka ce kar ka tashi haka, kaɗan shi ma kaɗan yunƙura kaɗan, ka yunƙura kaɗan, sannan ka sake zuba ruwa, ka wanke wurin, sannan ka tashi ka je ka yi alwala. Wannan shi ne a taƙaice abin da za mu yi zance a kan tsarki.
To mun gode ƙwarai Sheikh Malam Kabiru da game da batun tsarki da ka nuna mana, kuma ka nuna game da batun taimama. Ka yi batun babu ruwa. Kaga dole shi kuma la'alla ka iya kai fitsari babu ruwa, shi kuma ya za ka yi?
Alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na faɗi, ya ce idan ba ruwa ka je kai fitsari, kai bayan gari, tsarkinka nan shine taimama. Domin taimaman nan ya ɗauke tsarkin da za ka yi saboda rashin ruwa. Taimaman nan sai ka samu ƙasa mai tsarki, ka samu ƙasa mai tsarki ko dutse mai tsarki, sai ka yi niyya, ka ce nawaitu tayammumu salati, na yi niyyan yin taimaman sallah. Nawaitu tayammumu salati, na yi niyyan yin taimaman sallah. Shikenan. Duk da ga kashin ka katse, ko da da takarda ko da da toilet roll, amma dai baka sa ruwa ba. Fitsarin kuma ka ɗan nazzafa shi, ka tsarkake shi da toilet roll ko wani takarda, ko ka samu wani dutse ka nazzafa shi, ka tsarkake shi, amma dai baka sa ruwa ba. Rashin sa ruwa na nuna cewa lalle wannan najasan nan yana tare da kai. To amma Manzon Allah ya ɗauke mana a wurin taimama. In ka je kai taimama, to kaman ka yi tsarkin wannan, wato abin nan da ke tare da kai kenan. To amma akwai wani abu da ya kamata mu gane cewa idan kana taimama saboda rashin ruwa, sai aka ce, "A Hajiya Hafsa, ai an samu ruwa, bari a kawo miki ruwa." Kar ka ce, "A tunda na yi taimama," ko kar ki ce, "Tunda na yi taimama, ai Manzon Allah ya ce taimaman nan yana matsayin tsarki. Tunda an kawo ruwa." Manzon Allah na cewa da zaran mutum yana taimama sai ya samu ruwa, to taimaman nan ya ɓata. Ina son a fahimta wanga. Da zaran mutum na taimama ko ya ƙara taimama, sai aka samo ruwa gabanin ya yi sallah ko bayan ya yi sallah, amma lokacin sallan bai fita ba. Ina son a fahimta, ya yi taimama ya gama, amma lokacin sallan bai fita ba, kamar ya yi sallan azafar da la'asar da taimama, amma rana bai faɗi ba, sai aka samo ruwa. To wannan sallan da ya yi nan na taimaman nan, tunda akwai lokacin azafar da la'asar ba su fita ba, sallan azafar da la'asar shi ya lalace. Yanzu sai ya samu ruwa, ya yi tsarki kamar yadda aka nuna yin tsarki, ya yi alwala, ya yi azafar nan da la'asar cikin lokaci, tunda lokaci bai fita ba. Taimama kuma yadda ake yi, kamar yadda na faɗi, nawaitu tayammumus salati, farko sai ka buga, bugu biyu ake yi. Sai ka buga ƙasa na farko, in ka buga, sai ka kakkaɓe da hannunka haka. In kuma dutse ne, sai ka shafi dutsen da hannayenka guda biyu. In ka shafa, dama dutse ba wani dauɗa a tare da shi. Farko da za ka yi, sai ka shafi huskanka haka. Ka shafi in yadda ka san dai kana shafa na alwala, ka shafi huskanka. In ka gama, sai kuma ka koma bugu na biyu. In ƙasa ne, in dutse ne, in dutse ne shafa na biyu, in ƙasa ne bugu na biyu. Sai kuma sai ka kakkaɓe, sai ka shafi hannunka haka.
So ɗaya ɗaya kenan.
So ɗaya ɗaya, daga nan ka zo har zuwa
wuyan hannu.
Wuyan hannu nan. Sai ka juyo hannun haka, sai ka zo haka, sai ka fita.
Shi kuma wanga dama da ka fara, sannan ka zo ka yi hagu shi ma haka, sai ka fita. To wanga ka yi taimama. Kowane irin sallah ne sai ka yi. To wannan shi ake ce ma taimama.
Wato ba irin kaman ka wanke hannu yanda ake yi, Saye da su sa hanci da su.
Tsetsefewa. A'a, ba wannan.
Fuska da
Shi taimama bai da wannan. Domin da ayan ya zo, da Allah ya ce sa'idan tayyiban a cikin Alkur'ani, kamar yadda na ja ayan, shi ce famsahu, ku yi shafa, bi wujuhikum, da huskokinku, wa aidiyakum, da hannayenku. Allah bai ƙara ba, sai ce minhu, daga ƙasan nan ko dutsen nan. Abinda Allah ya faɗa kenan. Amma a wurin alwala, ayan yanda na ɗauko ayan, wurin alwala shi ma bai kawo hanci, baki, shaƙa ruwa, bai kawo wa'annan ba. To amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maluma sun yi maganganu akan wannan. To amma in ka duba akwai wani littafi da ake ce mai Bulugul Maram, ya kawo cewa Annabi ya ce duk wanda zai yi alwala, in ya bi akan sharaɗin yanda Alkur'ani ya kawo, kamar yadda na ja ayan nan, manzo Allah ya ce ya bar sunna na alwala. Barin sunnan alwala kuwa da gangan yana ɓata alwala. Ɓata alwala kuma na ɓata sallah. Rashin samun alwalanka, saboda wai Kur'ani ya kawo cewa ya fara da huska ne, da hannu, da kai, gashin kai, da ƙafa. She kai ka je kai wannan. Ina bayani ne akan alwala, akan ruwa. Sai ka ce haka kai za ka yi, amma baka wanke hannu zuwa ku'i, baka wanke baki, baka shaƙa ruwa, baka facewa da sauransu, baka shafan kunni, domin Kur'anin bai kawo ba. Sai ka ce haka za ka yi. To manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo a cikin hadisansa cewa wanda duk man tahawunu bis sunnati, wanda ya zama yana walakanta sunna da gangan, sunnan ni Annabi Muhammad da na kawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
She ka ce a'a, Qur'ani zaka bi, she ka walakanta sunna na, baka yi wa'annan shakan ruwan da wanke baki ba wajen alwala. Manzo Allah ya ce faqad tahawunu bil faridati, haƙiƙa ne shi ya sani ya walakanta farilla. Wa man tahawunu bis salati, wanda kuma wa man tahawunu bil faridati, wanda ya walakanta farilla ba shi da sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya koyar da mu kurkuren baki, wanke hannu zuwa ku'i, in shaƙa ruwa, facewa, wannan lazimi ne ka yi a wajen alwala. In mutum na kana son ka gane, ka je ka duba cikin Bulugul Marami, ka ga wani gazance da nake yi a ciki.
Na'am, to Sheikh, ka yi batun taimama, wani irin ruwa ya kamata mu yi sallah da shi, mu yi alwala da shi, tsarkin?
Tsarki, ruwan da za mu yi tsarki da shi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce alma'u tahuru. Ya zo ma a cikin har ila yau Bulugul Marami. Ruwa wanda ya zamo tsarkakakke, mutahharu, mai tsarkakewa. Malamai sun magana a ciki, in ka duba cikin Babul Miyahi, babi na ruwaye, babin ruwa yadda ake tsarki da shi ko alwala da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ka samu ruwa, ruwa wanda ya zamo zai iya tsarkake wani abu, ba ruwa wanda ba zai iya tsarkake wani abu ba, amma ya bambanta iri biyu. Akwai ruwa da zai tsarkake wani abu kamar ruwan da za ka yi wanki. Ruwa a ce mai ya faɗa ciki, madara ya zuba ciki, zuma ya zuba ciki, in dai bai da yawa mutum zai yi wanki da shi. Amma wajen alwala, ruwan da misali buta sai mai ya shiga ciki, kai da kanka kana kallo ga mai akan ruwan, to wannan ruwan nan bai alwala. Ko ruwa ne cikin kwanko za ka yi alwala, sai ka ga ko kika ga ga zuma a ciki ya fada ya kwanta, da kika ɗibi kika saka bakinki, sai kika ji alaman zaƙi a wannan ruwan, to wannan ruwan nan bai alwala. Ko kuma a'a, nono ne gashi ya fada a cikin ruwan, da kika ɗibi kika sa bakinki, sai ka ji kamar alaman nono a cikin bakinki, ruwan nan bai alwala. Ko kuma a'a, wani abu ne misali wanda ya zamo na ƙamshi, ƙamshi kuma wanda yake ya wuce misali, kamar almiski haka, turare ne, To amma da kika ɗibi, sai ka shaƙa, sai ka ji kamar almiski ya zarce ma a cikin ruwan, shi ma wannan ruwa bai alwala. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa duk wani ruwa da wani abu ya faɗa ciki har abin ya rinjaye ruwan, to wannan ruwan nan ba zai alwala ba. Amma an yi abinci da shi, an yi wanki da shi, an yi ayyuka na gida da shi. Amma in ya zo wajen tsarki, mutum ya yi boli ya kama ruwa, ko ya yi bayan gari ya kama ruwa, ko ya yi alwala, wannan ruwan nan baya yin wannan ibadan nan.
To malam, misalin game da batun ruwa, ana iya ja ɗibo ruwa, ruwa ya gurbace. Kamar yanzu mu garinmu nan ana batun galamsey ya ɓata lamarin ruwan. Wani ruwan da ka je ka ɗibo shi ja, wani ya yi launin kasa, gashi gashi gashi, kuma ka san batun galamsey, mai na iya bin cikin ruwan. Ba garin ba su da wani ruwa, she wannan ruwa suke amfani da shi. Shin an iya yi sallah da shi ko alwala da wannan ruwa ko tsarki da wannan ruwa?
Ire-iren, Hajiya Hafsa Gimbiya, ire-iren wannan addini bai bar mu ba, ya nuna mana hukuncinsa. Idan ruwa ya zamo ya gurɓace, babu ruwa kenan a wajen tsarki ko wajen alwala. In akwai ruwa mai tsarki, shi ake ce ma ruwa. Amma in dai ruwa har ya gurɓace, to bai zama ruwa ba. Yanzu sai a koma wurin taimama. Ina fata ana fahimta. Kamar misali, kamar ruwanmu na gota haka, ai ruwa ne ko? To me yasa ba mu ɗiban wannan in aka rasa ruwa, aka kulle pompi, muka rasa ruwa gari kwana 1 zuwa 7 ɗaya ma? To me yasa ba za a yi fatawa cewa a je a ɗibi ruwan gota a yi alwala da shi? Ai ba za a yi ba, saboda ba ruwa ba ne, kuma ba ruwan ibada ba ne. Saboda shi masu yin galamsey da sauransu, su ma akwai hukuncinsu. Akwai ruwa da in wannan ruwan nan ya gurɓace da laka, irin waɗannan ruwa ana yi alwala da shi, amma ka bar ruwan nan ya kwanta sai ka yi alwala da shi, domin laka ba najasa ba ne, bai ɓata ruwan alwala. Kamar akwai jan ƙasa, akwai farin ƙasa, akwai wajen masu ɗiban kanwa ma, su ma kana samun ruwa na gudu. To ire-iren wannan duka bai ɓata ruwan alwala. Amma in ya kai har ya surkaya da mai, wanda yake ya man gashi nan kana gani fili, to wannan hukuncinsa ya tashi, sai dai a koma hukuncin taimama. Amma banda hukuncin ƙasa, kamar jan ƙasa ko in ce laka, ko irin farin ƙasan nan, ko irin kamar ruwan gishiri da sauransu, to wannan baya ɓata alwala.
Ruwan gishiri, kamar ruwan
kamar ruwan teku. Eh, ana alwala da shi. Ana alwala da shi, bai ɓata ruwa. Bai ɓata ruwa.
To malam, misalin ai akwai dabbobi da ake cewa kaga dabba yana iya ka ajiye ruwa ya zo ya saka baki ciki, kana son ka yi alwalanka, ko kaman kyanwa ko kare ko abin nan. Shin ka ajiye ruwa za ka yi alwala, she dabba ya zo ya sa baki ciki, ko rago ko wani abu, ya yi alwala ko wannan ruwan?
Eh, shi ma akwai hukuncinsa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Domin abin da yasa nake zancen Bulugul Maram, Hajiya Hafsa Gimbiya, littafi ne wanda yake ya ƙunshi al'amarin addinin mu ƙwarai. Ya kawo muna tun daga babul miyahi, babul masil alal huffaini, babul salati, babul hajj, ya kawo duka, ya yi shi daki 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 daki. Littafin nan na da kyau ƙwarai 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 ƙwarai. To a cikin wannan littafi har ila yau ya nuna kyanwa, idan ka ajiye ruwa za ka yi alwala, she kana kiwon kyanwa a gida, she kyanwa ya zo ya lallagi ruwan, ya ɗan sha ruwan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ruwan nan ya yi alwala, ya yi tsarki. Kyanwa harshen shi na lallagen ruwa bai cutar da wannan ruwa. Haka nan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kare kake da shi a gida kake kiwo, she wannan karen nan ya zo ya lallage a cikin wannan wato ruwa wanda ka ajiye. Wasu huska biyu ne, wasu sun ce wannan ruwan nan bai ɓata komai ba, wasu haka suka faɗi, wannan ruwan nan bai ɓata komai ba. Wasu kuma suka ce a'a, saboda kada hankalinka ya ƙi kwanciya, ka zubar, in akwai wani ka ɗebo. Duk da an ce kare in ya lashi Kwano ana wanke shi ne sau bakwai. Hakan ya zo cikin hadisin manzon Allah. Amma in dai ruwa ne haka zai zo sa baki yayi haka, ya lallaga, ya lallaga, wannan kai alwala da shi. A wani ƙaunin wasu malumma, kai alwala da shi, domin kare an hana cin shi ne, amma da miyan shi da kashin shi duka ba su zama najasa ba, ba najasa ba ne, ba najasa ba ne.
Me yasa? Za ka iya mana bayani da abin
Abin da yasa zan yi bayani, ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah na cewa kullu dabbatin yatagazza bin najisi, ya ce, manzo Allah na cewa duk wani dabba da ya zamo yana kalace da najasa, kaman kashi yana ci, ko yana cin wani mushe-mushe haka, ko yana cin wani abu dai wanda yake an san wannan abin da ya zamo najasa. Manzo Allah ya ce to wannan dabban nan fitsarin shi da bayan garin shi ya zamo najasa. Amma in dabba ya zamo bai kalace da wannan, kamar irin wasu karnuka da muke da shi, wasu ma ba su fita ma, suna gida ne. Ina za su ga ma kashi ko na balle su ci? To waɗannan dabbobin manzon Allah ya ce muddin ba su a cin wannan, to da miyansu da bolinsu da bayan garinsu ba najasa ba ne. Za ka yi in ya faɗa cikin abu, in dai ba ya rinjaye abin ba, ko mai shi ya lashi jikinka, ko kana da alwala kare ya zo ya lashi jikinka, ka tashi ka yi sallah.
To, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo akwai wannan game da batun lasan jikin zan yi maka tambaya insha Allah, sai mun dawo. To jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijra TV akan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku. Muna tare da shehun malamin mu Malam Kabiru Shasha, muna magana game da batun tsarki, ruwa mai tsarki da ya kamata mu yi sallah da shi, har ya kawo ga batun tufa, domin shi ma yana da muhimmanci. Tufofin da muke sa muke zuwa masallatayya da shi. Na'am, Malam Kabiru, ka yi magana game da batun kare in ya taba tufanka. Kamar misalin me shi ne lalura, an ce wai idan kare ya taba tufanka sai ka wanke wurin sau uku, sau bakwai kai. To mutum lalura ya je wurin aiki, misalin security ne, security kuma gidan akwai kare. Sai ya zamana ya kwana wurin, karen ya zo ya yi wasanni da tufan shi, dole da asuba ya tashi da ya sallah. Ya zai da wannan?
Alhamdulillah, Hajiya Hafsa Gimbiya, addini bai bar mu haka banza ba, saboda shi ne ake aiko mana da manzannai har ya kai kan shi shugaban manzannai Annabi
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya dunkule dukkanin wani ibada da addini da warwarewa ya sa hannun Annabi Muhammad. Annabi ya ce, ya koyar da mu a wani hadisinsa, yana nuna mana cewa hatta dabba da aka haramta ci, kamar su jaki, su alade, su da wanda aka ƙi a ci, kamar su zaki da shauransu.
su alade, su zaki,
Annabi ya ce namansu aka haramta, namansu da nononsu aka haramta. Amma abin da ya kama miyansu da majinansu, fitsarin, wannan duka ba haramta ba.
fitsarinsu,
Amma da namansu da nononsu shi ne aka haramta. Domin Manzo Allah na cewa, labanuhu tabi'un bi lahmihi. Nonon wannan dabban da aka haramta, nonon mai bi ne ga haramcin wato nama.
Na'am.
Amma ba miyon ba, ba fitsarin ba, ba bayan garin ba. Saboda haka idan akwai kare a wuri, kana ma'aikata, karen na cikin ma'aikata, ka yi alwala za ka sallah, sai karen ya zo ya lashi jikinka, ko ya lashi jikinka, ya lashi ko rigarka, ka je ka yi sallanka. Wannan bai hana ko bai warware maka alwala, ko bai hana wai don baka sa ruwa ka wanke wajen ko da sau uku ko sau kaza. Ka je ka yi sallanka, sallanka yana nan cikakke. Domin akwai abubuwan da in suka taɓa jikin mutum, ko wa'annan abubuwan ma sai ya kai wani misali, sai ya kai wani ma'auni, kamar jini misali.
Kamar jini in ya taɓa jikin rigan mutum. Wani lokaci ka ga mutum jini na jikin shi, amma ya yi sallah jikin rigan, ko ya taɓa jikin shi haka, ko rigan ko wando, amma ya je ya yi sallah. In ya san hukuncin, akwai yanda aka gwada girman, in ya kai wannan girman ne, to wannan ne in ka yi sallah, sallan bai zai yi ba.
Na'am.
Shine kamar jini in ya kai girman dala, girman dala. Ai kin san dala? Aha. Wasu maluma suka ce in ya kai girman ina irin dabban mu da muke da shi, kamar rago ko akuya ko, kin san suna da wani wuri inda ba gashi. Sai ga wajen kamar wajen durƙusawansu ne, wajen kamar ba gashi haka, gurbin wajen. To in ya kai girman wannan wurin, to haka ga girman, to shine. Saboda zan kawo wani hikaya.
Eh, kawo ka kare ka.
ga wata Mata ana ce mata Haulatu bintu Yasar. Sahabiya ce zamanin manzon Allah. Ita Haulatu bintu Yasar, wato wata irin mace ne baiwan Allah, amma ba wadata. Wata rana sai ta zo wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qalat, sai ta ce, ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, laisa li illa thawbun wahidu. Ta ce, ya manzon Allah, ni ban da wani abu na tufa face zani guda ɗaya, shi nake da shi, in yafa jikina. Sai ta ce, wa ana ahidu fihi, kuma ni ina wayewan gari, da yake mace ne ni, wata sai in wayi gari na yi haila, wannan zanin kuma na tare da ni. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, laha, sai manzon Allah ya ce mata, iza ɗahurat ko iza ɗaharti, namiji sha ce iza ɗahara, amma ita da yake mace ne sha ce, sai manzon Allah ya ce, iza ɗuhurti ko iza ɗaharti, izan kika yi tsalki, ma'ana izan jininki ya tsaya, fagsili maudi addammi ko mahallar dammi, ki samu wurin inda jinin ya taɓa, fagsili, ki wanke, fasalli fihi, sai ki sake mai da tufan ki sa shi wanda ya kai halin cikin, ki sallah, Allah zai karɓi sallah.
Allahu akbar.
To kin ga irin wa'anga hukunci kenan. Ai da yake jini ne na haila, yakan yi yana da yawa, ya fi ƙarfin dala. Sai manzo Allah ya ce ta wanke. Amma da bai kai girman dalan ba, dan tabawa yayi, manzo Allah zai ce ki sallah da shi, babu wani abu, ba laifi.
Sheikh Malam Kabiru, game da batun tufa da muka ɗauko, akwai wasu ayyuka da mutane ke yi, dole wannan suturansu yana da matsala. Suturan da suke sawa suke aiki da shi, kamar mahauta. Yau mahauci ya je aikin nama, ko da jini bai taɓa ba, ya yi ƙarni. Ka ga mai shi ya sa ya zo ya yi sallah da shi. Yau makanike, ba yanda za ka yi, ka ga mai aikin da suke da yana iya zama baƙi da abubuwa. Akwai masu irin aikin bola da suke sawa suna sana'an suna kai kawowa. Wani na iya dauɗa. Wani kuma yana iya tashi riga ɗaya, ba wai bai da shi ba. Ya dinga sawa kenan yana son wani rigan ma tufan ya yi dauɗa. Shin wani irin tufafi ya kamata mutum ya su je su yi sallah da shi? Ya dace wa'annan tufafin mai shi ya je ya yi sallah da shi kuma cikin jama'a? La'alla watakila wannan wani na nan ya sa farin kayan shi, ka zo ka sa riga mai makanike da abubuwa, ya iya taɓa shi.
Alhamdulillah, Gimbiya Hajiya Hafsa, kin yi tambaya, kuma wannan shine abin da yawancin mutane yanzu suke yi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallama, zan ɗauko wani hadisi wanda wanga hadisin na gwada kaman bai kamata ka shiga masallaci da dauɗa ba. Bai kamata ka yi sallar jam'i tare da mutane jikinka na wari, warin zufa kana tare da mutane ba. Ko da yake ya zo a ayan Alkur'ani da cewa manzon Allah ka haɗa jikinka tare da ahlus sufa, waɗanda suka zama suna cikin masallaci ba su da aiki she Alkur'ani, she ibada da zufansu da menene, manzon Allah ka shiga cikinsu ku yi sallah. Wannan zamani ba irin kaman zamaninmu ba ne. Wannan zamanin nan in ka gansu suna da tsarkinsu, Kuma Kur'ani suke tare da shi, suke karantawa kullum. Saboda shi zufansu a wannan zamanin da zufanka kai wanga zamani ba ɗaya ba ne. Domin Kur'ani, mai karanta Kur'ani kullum ba ka haɗa zufan shi, zufan shi yana da tsarki, zufan shi na da ƙamshi fiye da kai makanike ko mai aikin nama ko mai kaza. Ai da hadisin ya zo, ai ba a ce masu aikin nama ba, ba a ce masu aikin kanikanci ba, shi aka ce masu aikin karanta Alkur'ani. Su kullum cikin masallaci suke. Shi Allah ya ce to manzon Allah ka zauna da su kuma ku yi sallah tare da su. To amma an muka dawo wanga zamani, kai makanike ne kuma ba riga ɗaya kake da shi ba, kai mai sai da nama ne ba riga ɗaya kake da shi ba, ko kai wani aiki kake na zufa wanda yake kowane lokaci kana cikin zufa ne, ba riga ɗaya kake da shi ba. Za ka zo wajen aiki, ɗauka jallabiya mana, kamar yadda iyayenmu mata suke yi, suna da riga ko suna da mayafi da suke ajiyewa, ko yaya ko aikin gida suke yi, in ya kai lokacin za ga sun yi alwala, sai shiga ɗaki su cire wannan, sai su saka wannan su yi sallah. To kai ma ka kwaikwayi wannan mana, ko ki kwaikwayi wannan. Yasa ka ɗauki riga mai kyau, tsarkakakken riga, ka kai wajen ma'aikata. Idan lokacin sallah ya yi, kayan alwala, jallabiya sa shi guda nawa ne, sai ka ɗauki jallabiyan ka sa, ka je ka yi sallah. In jam'i za ka yi cikin mutane, ka shiga ka yi jam'i, ka fito, ka fito ka tuɓe. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani magana, yana cewa duk wanda ya zamo yana sallah da jama'a, hatta in yana cikin sahu sai wannan abin da ke tare da shi yana cutar da jama'a, manzo Allah ya ce ya fita cikin sahu ya koma baya, kada ya sa wa mutane tunane a cikin sallah.
Da ciwo.
Eh, a cikin sallah. Har manzo Allah ya akwai wani hikaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani a cikin sallah, wannan ya zama kamar baras. In an ce baras ko juzam, kuturta haka, ko kuma a irin in an ce baras kamar kurji kurji wanda ruwa na fita cikin, manzo Allah ya mai nuni da cewa ya koma baya, saboda kai ya zamo yana cutar da mutane, ko kuma a'a ya sa wa mutane tunane a cikin sallarsu. Domin an ce mai sallah an fi son yana ganawa da Allah ne, ba kowa ba.
Haka nan.
So saboda haka mai aikin makanikanci, mai aikin fawa da wani ayyuka dai wanda ka san kamar in ka shiga cikin mutane an yi ƙyanƙyaminka ko jami'in sallah, to ka samu wani riga yana nan ajiye, ko da jallabiya ne, in lokacin sallah yayi ka ɗora, ko kuma ka cire wanga ka sa, ka je ka yi sallah, minti nawa ne ka dawo. Domin Annabi na gwadawa a cikin sallah kar ku yadda kuna cutar da mutane a cikin sallah.
Sheikh, game da tufa, kaga sallan asuba wani na nan jallabiyan da yake sallan asuba da shi yana iya kai wata ɗaya ma ba wanke ba. Wani ya tashi in ya shiga masallaci wurin asuba, yanda kake gani wani ma singlet sai kaga yana da scent, sai kaga mutane na gujewa da su. Shin ya dace mutum ya kamata ma mu yi tufanmu na zuwa yin ibada ba, ba na fita ba? Amma idan za mu fita muna neman tufa mai kyau, amma muddin da mu zo mu yi ibada sai kaga kowane tufa muna sawa.
Alhamdulillah, wannan tambaya na ji daɗinsa ƙwarai, sai bar na tuna da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na cewa wata rana Annabi ya ga wani ya shigo masallaci. Wanda ya shigo masallacin nan, shirin bai nuna alaman girmamawa ga Ubangiji ba. Shirin da mai shi yayi zai zo ya yi Allah ibada, bai nuna alaman girmamawa ga Ubangiji ba. Sai Annabi ya ce masa, inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Ya ce in gaya maka ka sani, Allah tsarkakakken abu ne, Allah abu ne mai kyau, Allah baya karɓan abu face abin da ya zamo tsarkakakke. Haka Annabi ya gaya ma wani bawan Allah. To saboda haka wanga hadisi na nuna duk wanda zai yi sallah ka ƙawata jikinka, ka yi ado. Kuma wanga magana shi ya na tuna da akwai wani malami ana ce mai Imam Malik, yana da mazhabi wanda yake malumma manya gagga suna bin mazhabinsa. Imam Malik rahimahullah, Allah ya jin kanshi. Yana karatu da almajirai, gimbiya, ana karatun fiƙihun gari ana yi.
In aka kai wani wuri, kamar za a yi batun hadisin Annabi ko za a yi zancen tafsiri ko Alkur'ani, shi tashi, shi shiga gida. Ya shiga gida, sai ya je tufan da ke tare da shi, shi je ya cire wannan tufa, shi ya sanyo tufa mai kyau, ya fesa tulare, ya sa rawani, ya yi ado, ya riƙa itace, ya riƙa incense yana ƙanshi, ya fito ya zo ya zauna. Sannan a fara karanta hadisin nan na Annabi Muhammad Hadisin Annabi fa za a karanta.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya je ya ci wanga ado. Da aka tambayi malam hujja, aka ce, "Malam, me hujja?" Sai ce, in za a karanta hadisin Annabi, Manzo Allah yana zuwa wurin da ake karanta maganganunsa na hadisinsa. To Annabi zai zo waje, ba zan tsarkake jikina ba, ba zan yi ado ba, ba zan yi ƙanshi ba. To ina ga kai da zaka gana da Ubangijinka? Ashe kamata yayi ka yi ƙanshi, ka yi ado, ka nazzafa jikinka saboda ka gana da Ubangiji. Domin an ce almusalli, wanda duk zai yi sallah, yunaji rabbahu, yana ganawa ne da Ubangiji. Ko shugaban ƙasa aka ce yau zaka je ka gana da shi, ai ka yi ado, ka je ka gan shi. Shi yasa da mazanmu da matanmu mu yi ƙoƙari za mu gana da Ubangiji, kar mu sa tufa wanda yake yana wari, tufa wanda yake ba tsarki a ciki, tufa. Ai duka maganan da muka fara tun farko game da batun tsarki, don dai a nuna maka kar ka gana da Ubangiji ne a cikin wato mummunan hali da kuma dauɗa. Abinda ake so a gwada maka kenan.
Game da batun tufa, ka ɗauko batun mata. Mata, la'alla wani lokacin kana kicin, kana aiki, lokacin sallah ya kai. Wannan rigan da ka zo ka tsaya ka yi sallah da shi. Wani na nan, ka san kana kicin kana aiki, sentin girki na iya kama tufanka. Shin ya dace mace in tana girki ta zo ta sake canja kaya ta yi sallah da shi, ko hijabin da za ta sa ya wadatar? Ko kuma mata muna iya zuwa wurin biki, la'alla muna tsaye kan girki, mu ke duban abincin, sallah na iya kamawa, wani abu ya taɓa, ko kuma kaga kamar yadda na ce, scent da abubuwa ya kama jikin tufan da za mu yi. Shin ya ya kamata mace ta yi ita ma?
Hajiya Hafsa, ai kamar yadda na ja hadisin na game da matan nan Haula bintu Yasar. Manzo Allah ya ce ki wanke wurin da jini ya taɓa, ki sallah. Muka komo zamanin ga. Me ake nufi? Ashe ana nufi dauɗan da ya kama tufan nan, ta kau da shi, ko? Sannan ta gana da Ubangiji, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To zamanin ga ku kuma mata, kuna wajen biki, kuna girki, warin hayaki, ko amo ya taɓa jiki, ko mai ya taɓa, wannan duka bai ɓata tufa. An fahimta? Sai dai ku yi ƙoƙari, kuna da hijabai da yawa, kuna da hijab ai, wanda yake in za ku je yana da tsawo. Ku sa cikin bagi. In kun je, kuna kuma da tulare irin ƙananan ƙananan tularen. Ku sa cikin bagi. In kun je za ku yi sallah, bayan kun yi alwala, wannan rigan na jikin ku, saboda irin wani silitin ku na yanzu ba ku ku tuɓe. Kuma kafin a tuɓe ma a ce da a sa wani aiki ne. To ku ɗauki hijabin mana da kuka te da shi. Sai ku zuba, sai ku sa. In kun sa hijab, wannan tularen nan, sai ku ɗan feffesa kai, shi kenan, sai ku yi sallan ku. Kun ƙare sai ku tuɓe ku sa cikin bagi. Kun ga kun mutunta ibadan ku, kuma Allah da kanshi zai yi murna da cewa, a'a, baiwan Allah, gimbiya za ta zo gabana ta fesa tulare, ta sa hijab. Kin ga kin suturce wannan na cikin wanda yake mai ya taɓa ko tomatoes ya taɓa, to kin suturce shi kenan.
To, har yanzu dai muna kan batun tufa ɗin nan. Wasu da asuba yadda suke tashi zuwa, ya sunan shi, masallaci, kamar na yi maka batun jallabiya. Wani na nan ya ajiye jallabiya ya kai wata ɗaya bai wanke ba. In ya shigo masallaci sai ka ga wani na gurgusawa kusa da shi. Sannan kuma game da batun maza, mace dai an ce ko inanta al'aura ne da ya kamata ta rufe, da ta musamman da ta zo ta tsaya gaban Ubangiji. Wani namijin za ka ga ya sa nika iya gwiwa, singletin sleeveless. Shi ya zo kawai ya tsaya yana sallah. Alhalin watakila yana da sutura da zai iya sa. Shin saboda an ce yanda kake ka iya kawai ka zo ka tsaya, gashi nan ana ganin kafaɗunka da komi, ka zo ka yi sallah?
Gimbiya Hajiya Hafsa, ki tambaya Ɗaya, amma tambaya iri biyu ko kusan iri uku. Na farko, nan fara da wani na da jallabiya, sai ya ajiye jallabiyan na wari. Ina son karkato da hankalinmu. Shi in za ka gana da Allah, kamar yadda nake faɗi, ana son tsarki da natsuwa. Saboda shi aka kawo ɗahara. Akwai ɗaharatul ma'iyya, akwai ɗaharatul turabiyya, akwai ɗaharatul badaniya, akwai ɗaharatul thawbiyya, duka akwai. To yanzu na wajen tufa muke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in mun lura, yana daga cikin abin da manzo Allah yake cewa, idan mutum ya san ya shigo ko zai yi sallah, zai gana da Ubangiji, hatta bakin shi ya zamo yana wari, to ya kamata ya nazzafa bakin shi sannan ya gana da Ubangiji. Wanga duka yana daga cikin tsarki. Manzo Allah har ya kai yana cewa hatta mutum in ya san zai shiga jama'a yayi sallah, ya ci tafannuwa, wannan tafannuwan ya zamo in ya buɗe baki ya dami Mu jama'an da ke cikin sallan nan, manzo Allah ya ce ya bari kai ci tafannuwan nan saboda kai ya dami jama'a.
jama'a.
To ina ga batun tufa, tufanka na wari, tufanka na tashi, yana tashin ɗoyi, kana tare da jama'a. Ce manzon Allah ya hana ka, kamata kai ma tun daga yau, tun da ka ji nasihan nan, kai ma ka hannu, ka samu jallabiya, in yau ka sa, gobe a wanke, sannan a je a gana da Ubangiji. Wannan shine abin da manzon Allah ya nuna. Ba wai ana nufin in kai sallah ba ka da sallah ba. A'a, hanin manzon Allah, in kana wasa da hani, manzon Allah ya hana kana yi, ya hana kana yi, to wata ran ka zo ka afka cikin abin da aka haramta ma ka yi. To saboda shine ake nasiha da cewa a kiyaye. Wannan shine zancen farko. Zance na biyu game da batun al'auran mata, domin an ce ita mace kulluha auratu, almar'atu kulluha auratu, mace dukkan jikinta al'aura, illa wajiha wa kaffaiha, face huskanta da tafinta. Wannan ne aka nuna idan za ta yi sallah ma, ta yi ta bar huskanta, tafinta kuma ta bar shi haka, wannan babu laifi. Amma an nuna ko inanta ta yi ta rufe.
A tafin kafanta ma wasu na cewa ya kamata mace ta sa socks sannan ta je ta yi sallah.
Eh, batun socks ba lalle ba ne shi sa socks ta yi sallah ba. In dai ta sa hijab, hijabin ya rufe tafin kafanta, wannan la ba'asa. Amma in ita kaɗai ne ma a ɗaki, ko da hijabin, in dai hijabin har ya rufe wajen zuwa gwiwanta, ta yi sallah, wannan la ba'asa.
Na'am.
Bayan ta sa zani, amma ta sa hijab, hijabin dai ya ɗan rufe gwiwanta, ta yi sallah, wannan la ba'asa.
Na'am.
Ba a dai son ya zama wajen nanganta na tsirara ne.
Na'am.
To, mace yanda ake son ta yi sallah kenan, ta rufe al'auranta duka, ta gana da Ubangiji. Manzo Allah ma ya ce duk macen da ta rufe al'auranta kamar yanda ni manzon Allah na nuna ta yi sallah, ladanta ba a rage mata ladanta ko ɗaya sallan a cikin sallanta ba zai zamo naƙisi ba. Ai ana rage ladan sallah. Amma mutane ba su ana ragewa ba. An karɓi sallanka, amma maimakon a baka lada 10, an rage, an baka 5. Saboda wani abin qualities da aka ce ka yi cikin sallah ba ka yi ba.
Ba ka yi ba.
Yasa na mata kenan. Yasa mata a kula, in ya so ku rinka samun cikakken wato lada. Sannan zan zo wajen maza da yake yi magana cewa namiji sai ya sa sleeve ko ya sunan shi, abin nan, Singlet, john nan, ya sa wando iya gwiwa.
Singlet.
To, ina magana da 'yan uwana maza, mu iya ganewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi namiji al'auran shi daga cibiyan shi ne zuwa gwiwan shi. Kamar musamman yaran zamani, 'yan samari, so da yawa ina yi ma wasu ma faɗa. In ka yadda kai sallah, gwiwanka ana ganin gwiwanka waje, baka da sallah. Ka bar ganin ka sa singlet, ai kafaɗanka in ya fito wannan kaya ka ce ba a ce kafaɗa ba, cibiya aka ce. To mun ji. Sai cibiyanka ka rufe, saboda ka sa jo, ka sa singlet wannan na kafaɗan nan. Amma gwiwanka ka sa three-quarter, gwiwanka na in ka yi ruku'i, shaka yanzu yanzu yake faman ja. In zai yi sujada yanzu za a ga yana faman ƙoƙari ya ja ya yi sujada. Kuma in ya zauna daga sujadan ya zauna, ka ga gwiwan shi waje. To sallan nan ba ka da sallah. Domin an ce ma baina surratin ila rukubatai. Shi namiji kenan, tsakanin cibin shi zuwa gwiwan shi. Saboda shi yaran samari ko kuma mazaje 'yan uwana, mu kula, kada mutum ya yadda ya yi sallah gwiwan shi na waje. Ga jallabiyoyi sun zo, ka sa jallabiya kai sallah cikin suturanka. Amma in kai sallah haka nan baka da sallah.
Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Kuma sallah shine mutum. Idan mutum ya je kiyama ba sallah, to kowa ya san ƙarshen mai shi.
Da ka ɗauko batun samari, akwai wani wandon da suke sa yoyo. Za ka ga mai shi ya sa ba belt, duk wandon shi na ciki na nan na show, wani ƙarshen shi bayan al'auran shi ma na show, kaga yana ta ƙoƙarin janyo wajen wandon bisa yana sallah.
Alhamdulillah, yana daga cikin sharuɗan sallah abu shida, Hajiya Hafsa. Sharuɗai na sallah ya kama da matan da maza. Na farko daga cikin sharaɗin sallah shine mutum ya zamo ya tsarkake jikin shi daga barin hadasi. Me hadasi? Boli, bayan gari, maziyi, wadiyi da shauran su maniyi. Ya zamana in ya fito jikinka ka wanke. Shar'i na farko kenan. Idan baka wanke ba, in dai ba wani hukunci ya zo kai ba, baka wanke ba ga ruwa, baka da sallah. Domin akwai ruwa ka je kai taimama, sai dai in baka da lafiya ko kana halin tafiya, wannan shi ma hukuncin shi daban. Wata rana mun zo mu yi wannan hukunci saboda mutane su gane. Amma akwai ruwa a gari, akwai ruwa a gida, boli ya fito, bayan gari ya fito, baka use wannan ruwan ba, kuma ba baka da lafiya ba da sauransu, kamar yadda hukunci ya gwada, kai sallah da taimama haka nan ba da tsarkin wannan ruwa, baka da sallah. Na biyu, ɗaharatul habas, tsarkin jiki, tsarkin dauɗa, ko wani abu ya taɓa riganka, ko ya taɓa jikinka, ko ya taɓa bigiren da za ka yi sallah, baka kau da shi da ruwa ba, kai sallah haka nan, kai sallah a kai, ko baka rufe shi da wani abu kamar yadda ake nuna in ya bushe, kamar wani kashi ne ya bushe, kaya ka ɗora dadduma ko guda biyu ne kai sallah, wannan an ce wannan babu laifi tunda ya riga ya bushe. Amma in dai ɗanye ne, dole in ka shimfiɗa danshin ruwan wannan abin dole ya kama dadduma. To in ka yi sallah baka da sallah. To ire-iren wannan zan ina son in kai ki inda kika tambaye ni ne.
Saboda lokaci an fara bamu.
Eh, tambayan da yaka min batu da su yaran suna jan wando. To na daga cikin abu shidan nan, har Annabi ya zo yana cewa wa tarkul kalami, da barin magana cikin sallah. Duk wanda ke sallah ya yi magana, yana ta magana, in dai ba magana, don ana magana cikin sallah, amma maganan da aka umurni ka yi, in liman ya yi kuskure ka ce subhanallahi, ai magana ne. Ko ya juyo ya ce na yi ƙari, ku ce a'a, magana ne. Wa'annan duka akwai, mun zo akwai rana da za mu zo mu nuna wannan ba su ɓata sallah. Amma magana da yawa haka yana ɓata. Sannan maganan ƙarshe da ya yi shine wa a'malul kasirati. Mutum na sallah yana ta ayyuka da yawa cikin sallah, shi ma yana ɓata sallah. Kamar yaro, kai samari kana sallah, ka san wandonka yana fita, ba belet, ba zariya, bini bini, kana cikin Fatiha shi kana jan wando, kana cikin sura shi kana jan wando, in da ka yi ruku'i ka ja wando. Wannan shine a'malul kasirati, ayyuka mai yawa a cikin sallah, ka zama kana wasanni kenan, yana ɓata sallah. Saboda shi mu kiyaye.
To jama'a, mun gode ƙwarai. Sheikh Malam Kabiru, mun so kai mana nasiha na ƙarshe, sannan la'alla ka ba da namba ka, watakila jama'a sun so karin bayani, saboda lokaci ana gaya mana mu tattara namu.
Nasiha na na ƙarshe shine jama'a a kula da sallah, a kula da tsarki domin shine farko kamar yadda muka yi bayani, sannan a kula da yin sallah, kuma a rinƙa yin sallah cikin lokaci. Idan mutum na yin sallah cikin lokaci, komansa zai yi kyau. Annabi na cewa idan mutum, an tambayi Annabi aka ce ina ka ga wanda yake sallah sau biyar a rana, manzo Allah ya hukuncinsa cikin lokaci? Shi manzo Allah ya ce, ah, mutum ne ya tashi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutum ne ya tashi, akwai ruwa kofan gidansu ko wani rafi, shi da safe shi ya je ya shiga ya wanke jikin shi, da rana 12 ya shiga, da la'asar ya shiga, da magariba ya shiga, da isha ya shiga. Shi manzo Allah na tambaya wanda ya tambayi manzo Allah ya ce kaga wannan mutumin ka samu dauɗa jikin shi? Shi mai shi ya ce a, ya ce to haka nan mai sallah, mai kulawa da sallah biyar, to ba za ka taɓa samun wani laifuffuka da wani zunubi da kuma ya faɗa cikin laifuffuka da yawa ba, domin sallah tana hana yin alfasha. Sannan godiya na na ƙarshe da zan yi shine muna addu'a, muna godiya ga shugabanmu, alƙiblanmu, shine National Chief Imamu, wanda yake dalilinsa ne zaman mun ga, hatta ita Gimbiya Domin kakanta ne, ubanta ne.
Ubana ne.
Ba don malam ya riƙe muna addini na ƙasan Ghana ba, da ba za mu samu irin walwala haka har mu zo studio muna zancen ibada ba. Wani ƙasan ba su iya su yi wanga saboda an fi ƙarfinsu. To amma nan saboda malam, saboda nasiha da malam ke yi da zaman lafiya, muna zaune lafiya har muka zo muna yin nasiha a cikin wannan. Saboda shi malam muna mai roƙo Allah ya ƙara mai karama, ƙara mai lafiya, ya ƙara mai yawan rai, Allah ya cika mai burin shi, Allah ya sa ya raka da mu nesa. Ina kuma gaida al'umman jama'a baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namban da muke da shi shine 0244 176 116. 0244 176 116.
176 To.
0244 176 116.
To jama'a, a nan da mu kawo ƙarshen wannan shiri. Muna gode ma Prince da ya ɗauke mu tun ƙarfe 8 zuwa wannan daidai wannan lokaci. Ba za mu manta da sarauta Dr. Abdulrazak Ture, sarkin magani na arewacin Najeriya, sannan kuma muna gode ma ma'aikatan Hijra TV baki ɗaya. Sai mu ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai sabon mako idan Allah ya kai mu za ku gan mu da sabon maudu.